Ina zuwa ne?
Wallahi tallahi zan je nan bayan.
Kwana biyu.
Wai lafiya na ganka da wannan abubuwan, na zuwa ne?
Wallahi wannan gurin Ummi nake so na je na kai mata, kwana biyu ma gabaki ɗaya ba mu haɗu da ita ba.
Wannan da Ummi ta bayan layin nan?
Ita dai Ramadan basket ne, ni ma ba za a bar ni a baya ba.
Gaskiya ne, ka ce kai mata za ka yi.
Sosai ma.
A arziki ya ci uban nada. Gaskiya ne. Wai kwana biyu na kashe, na kira lambar kamar bana samun ka, nan je gida ma ba samun ka nake yi.
Wallahi gabaki ɗaya likita ne ya hana ni yawo saboda ina da wata rashin lafiya ne. Isa ma ba na fita gabaki ɗaya.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Me za ka tafi?
Ƙwarai kuwa.
Zo.
A kai zaman ka, kawai na tafi da kai na. Hello? Ya na zo fa. Ok ta. Ina jira. Ummi, Ummi.
Ya kake?
Wallahi Ummi, lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu, kwana biyu na je ka shiru, bana jin ɗuriyar ka, lafiya?
Wallahi kwana biyu abin da ya sa bana zuwa, akwai wata rashin lafiya ce ta kama ni, kuma sai da azumi take zuwa, kuma bayan sallah za ki ga ta tafi. Cikin kwanciyar hankali.
Yau wani irin rashin lafiya ne? Ka san an ce wa in Ramadan ya zo masu ulcer ma rashin lafiyar su tashiwa yake.
Wallahi, amma kuma ni tawa wannan shekarar nake sa ran in Allah ya yarda za mu fita ƙasar waje. Daga wannan shekarar baki da wata matsala in Allah ya yarda. Za ki ringa gani na a koda wane lokaci.
Shi yasa na ganka da kwando kana tafiya kana bara.
Wannan Ramadan basket ne na ce bari na kawo miki saboda ni ma ba za a bar ni a baya ba ai kin
Ramadan.
Ramadan basket. Ramadan.
Idan ka waɗannan abubuwan
Yanzu mene laifi na dan na kawo miki wannan? Ok, dan ban miki ɗinkin sallah ba shi sa zaki min irin wannan abu. Ya wannan kuma ci ne wasa wallahi. To bari na ɗeba kayan.